Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mutanen duniya, muna kowa fatan alheri. Wa qala ta'ala huwa alladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Tabaraka alladhi ja'ala fis sama'i burujan huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Al'ummar musulmi, muna kowa fatan alheri. A barkanmu da wannan shigowa wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ainihin wato 19 ga watan Oktoba, shekarar hijira miladiya 2023, wacce ta daidai da 4 ga watan Rabi Thani, shekarar hijira 1445. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana a cikin karatunmu da za mu sake ci gaba kamar yadda muka alƙawari cikin yadda Allah. Da fatan muna kowa fatan alheri, mutane da suke ta mana addu'o'i wanda suke a Najeriya da Nijar da Kamaru da mutanen Chadi da mutanen Burkina Faso da mutanen Ghana da Maraɗi, Nijar kenan, duka muna kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A baya mun yi karatu akan abin da ya shafi magana akan aure. Mun ka kawo gidaje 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 da malumman falakiya suka tsatsara, kuma da izinin Allah abubuwan yana tafiya daidai inda ake buƙata. Mutane suna amfana, so ake kowa ya ringa yi wa kansa da kansa. Mun yi bayani akan abin da ya shafi gidan ɗaya da irin abin da ke ciki, da gidan biyu da abin da ke ciki, da gidan uku da abin da ke ciki, da gidan huɗu da abin da ke ciki, da gidan biyar da abin da ke ciki. A yau za mu ɗora akan bayani akan gidan shida. Wato shi wannan gidan shida, kamar yadda muka faɗa, idan ka tattare sunanka, ragowar da ya baka sai ka ga lambar da ya baka, wacce za ka aura ko kuma wanda za ku yi kasuwancin da shi, shi ma kartare sunansa, ragowar da ya baka sai ka gani. Misali an samu lambar da ya baka, an samu lamba a ainihin misali an samu lamba 4 da lamba 4, kaga in ka haɗa, muka ce aka haɗa su, kaga zai ba da 8 kenan. In ka ƙara 7 zai ba da nawa? Zai ba da 15. 15 ka cire 9 zai baka 6, kaga ragowar lamba 6 kenan. To iya kasance an haɗa tsakanin lamba 6, auren ya kasance auren gidan shida ne. Wannan aure aure ne mumtajizi, aure ne wanda yake magana akan idan har harufan sun haɗu tsakanin ma'i da ma'i ne, ko ma'i da turabi, ko kuma nari da hawa'i, aka ce sun haɗu kuma ya kasance auren gidan shida ne, to a gaskiya auren da zai baka, abin da zai baka magana, za a iya samun jituwa, za a iya samun kwanciyar hankali, za a iya samun fahimtar juna tsakanin matar da mijin. In aka ce fahimtar juna shine za ka iya cewa yau tuwon dawa kake sha'awa, ita mata ce to shikenan, ko kuma ka ce tuwon masara kake sha'awa, ko kuma taimaka wani abinci ya burge ka, ko kuma kai mata wata kyauta, ka sai mata atamfa ta burge ta. Wannan shine ake cewa fahimtar juna. Amma matuƙar to za a samu a wannan auren, amma sai dai buɗi ne, buɗi ne, auren mutujizi ne, ba a cika samun buɗi sosai sosai ba. Aure ne ba a cika samun buɗi sosai ba, kuma ana ɗan yawan laulayi, ana ɗan yawan laulayi a cikin wannan auren. In ya kasance auren gidan shida ne, akan samu laulayi na yawan rashin lafiya ɓangaren ma'auratan kenan, macen ko namijin. Akan samu yawan cututtukan sanyi haka, za su ɗan yawa tare a cikin ɓangaren auren, kuma ga ƙarancin abin hannu, amma akwai samun fahimtar juna da tausayawa kenan. To sai dai gaskiya kuma shi ba yawan faɗa ake yi ba, ko da harufan sun saba ba yawan faɗa ake yi ba, kawai dai ana samun kunci ne na rayuwa, kuma abu zai daɗe kafin ya tashi, ma'ana za a daɗe kafin a samu. In aka samu yau, za a daɗe kafin a kuma samu wani, sai abu ma ya ƙare sannan za a kuma samu, saboda auren turabi ne. Turabin abu kuma an sani da jinkiri, akwai jinkiri.
Akwai jinkiri wajen samu, za a daɗe kafin a samu. Auren gidan shida kenan. In harufa sun haɗu ana samun fahimtar juna, amma kuma ba buɗi. In kuma ya kasance su harufan ma ba su haɗu ba, to gaskiya fahimtar junan ma takan iya zuwa da ƙaranci, sannan kuma ga rashin buɗi, Allah ya kiyaye. Sannan sai auren da ya shafi bakwai. In ya kasance aure ne na gidan bakwai, misali an haɗu tsakanin lamba 4 da lamba 5. Kaga lamba 4 da lamba 5 in ka haɗa zai baka 9, in ka zo ka ƙara 7 zai baka 7 kenan, auren bakwai kenan. To in ya kasance auren gidan bakwai ne, shi kuma menene hukuncinsa? To shi kuma wannan aure a gaskiya aure ne na 'yan kasuwa. Mafi yawanci wannan auren ya fi kyau ga mutumin da yake kasuwanci daga wani gari zuwa wani gari, ya fi kyau. Ba mai cin riba wannan auren sai 'yan kasuwa. Sun fi cin riba aure irin wannan auren. Ba mai cin irin riba wannan auren sai ɗan kasuwa, mutumin da yake kasuwanci daga gari zuwa gari ko kuma ta online haka, tunda hawa'i ne. Mafi yawanci mutumin da yake zaune a kasuwancin a gari ɗaya a waje ɗaya bai cika samun buɗe a irin wannan auren gidan bakwai ba. Ya fi kyau ga 'yan kasuwa wanda suke yawo daga gari zuwa gari, ko kuma su tura kaya ta online a turo musu kuɗi, su tura wata ƙasa, su so a wata ƙasa su zo su siya a nan garin. Amma a ce shago ne ka buɗe kawai gashi a nan, gaskiya ba a cika samun abin da ake buƙata ba. Ya fi kyau a ce ba a zama waje ɗaya. Ko mai yawan safarar motoci, mai yawan safarar gida wannan haka, filaye da gidaje shi ma zai iya yi. To ya fi kyau a irin wannan za ga buɗi ne, ana samun buɗi, auren sa'idi ne, amma ya fi kyau ga mutumin da yake kasuwanci, kasuwancin kuma daga gari zuwa gari, safara kenan, ko harkar canji ko harka irin wannan. To in aka yi za a ga an fi samun riba irin wannan auren. Ya fi kyau, ya fi ƙarko, ya fi samun buɗi a ciki. Amma mutum da yake ya buɗe shago yana zaune, gaskiya ba a cika samun irin wannan ba. Ko kuma mutum a ce gidan wanka ne da shi, ko gidan buredi, ko wani abu dai da ake a waje ɗaya, to gaskiya abin za a ga ba a cika samun riba a irin wannan auren ba. Ya fi kyau ga mutumin da yake kasuwanci. To in dai aka yi wannan auren, to insha Allah badde ma a ce an haɗa harufan ya zo ɗaya, ya haɗa nari da nari, ko nari da hawa'i, ko kuma a ce ma'i da turabi ne, ko turabi da turabi, ko ma'i da ma'i. To in dai ya haɗu kuma ya kasance auren gidan bakwai ne, za a ga fahimtar juna, za a ga riba, za a ga ɗaukaka, za a ga buwaya, za a ga kambama, za a ga buɗi ta ko ta ina, za a ga buɗi, mutane za ka ta gani ta ko ta ina akan wannan al'amarin. Amma ya kasance harufan ba su zo ɗaya ba, an samu tsakanin kamar inda muka ce 4 da 5 ɗin nan, nari ne nan da turabi, wato nari ne da ma'i suka haɗu sai suka ba da auren gidan bakwai. To shi kuma ya zai kasance? Shi kuma za fahimtar junan ba za a samu ba. Za ka iya zuwa kasuwancinka, kana kasuwanci a wani garin, ka je can ka samu riba, ka samu riba da 'yan kasuwa, an samu komai, sai an ka ta dawa gida kuma sai gaban ka ya rinka faɗuwa. Gidan dai ba za a samu wani abu, wato baka san masifar da za ka fitar a gidan ba. Za ka samu mafi yawanci in dai harufan ba su haɗu ba kuma ya kasance auren gidan bakwai, to gaskiya akan samu saɓanin fahimta. Ba komai za ka ce ta yi ta yi ba. Yawwa, za ka ce yau abin ga abin da kake sha'awa, ita kuma ta ga ba wannan abin take sha'awa ba. Za ka iya so mata atamfa sai dai kawai ta karɓa, amma ba za ta burge ta ba. Za ta iya maka abinci, amma kai ma za ka ji abincin bai maka wani test ba. Za ta yi ƙoƙarin ta burge ka, amma kuma za ga abin bai maka ba. Kai ba inda kake jin daɗin wannan auren sai ka fita harkar kasuwanci. To mafi yawanci auren bakwai in ya kasance lambar ta saba, an samu tsakanin nari da turabi misali kenan, abin bai ba, sannan kuma ya ba da gidan bakwai, to haka. Amma in ya kasance ɗabi'un ya zo ɗaya, ma'ana harufan sunan ya zo ɗaya, aka yi auren gidan bakwai, insha Allah za a ga buɗi da ɗaukaka da komai abin da ake so a samu da izinin Allah. Sannan sai auren gidan takwas. Auren gidan takwas ma'i kenan. Aure ne wannan auren akwai buɗi, akwai kyau, akwai alfarma. Wannan auren akwai tsarin matsayi. Wannan auren akwai ƙarin girma. Wannan auren akwai ninke-ninken riba. Wannan auren akwai samun duk abin da ake so a samu a cikin wannan auren, to za a same shi inda aka yi wannan auren.
Amma aure ne yana da wahalar yiwuwa. Kamar yadda muka faɗa, duk abin da ake nema a ciki akwai. Duk ka gama jin daɗin aurenka, duk abin da ake so a samu a cikin wannan auren, gidan ni'ima kenan. To akwai a cikin wannan auren, amma ba kowa ne yake samun yayi wannan auren ba. Yana da kyau idan ya kasance an haɗu misali tsakanin lamba 6 da lamba 4, kaga an samu turabi kenan da ma'i, ya zama kuma auren gidan takwas ne. To wannan auren fakulu hani an mari'a kenan, za a ci komai, za a same a cikin sauƙi. A'a, za ka samu ba ninkawa yake shi wannan, kana jin auren ninke ninke, wannan auren ninkawa yake, amma yana da hatsari. Idan ka fara neman auren, za ka iya samu ana yawan rigima tsakanin macen da namijin, ko kuma a dangin mahaifiyarta, ko kuma a dangin mahaifinta, ko kuma tsakanin kai ɓangaren mahaifinka ko ɓangaren mahaifiyarka. Zai wahala har a zo wannan auren baka ji an tada hankali ba a ciki. Shine za a kai ruwa rana, za ka ji an kai kuɗi an dawo da su, ko a zarbe ka da yawan samari, ma'ana yau wannan ya zo ya hure mata kunne, goma wannan ya zo ya hure mata kunne, jima wannan ya zo, haka haka. In yaro da ubangida ne, tafiyar tana kyau, ana sake samun riba, ana sake samun kasuwanci, ana ɗaukaka, ana samun buɗi, ana samun komai da komai. Duk abin da ake nema na jin daɗin aure, baitul firashi kenan, wato gidan shimfiɗa. Shi wannan auren shimfiɗa ce kawai. In ya kasance ɗabi'un sun zo ɗaya, nari da hawa'i, kuma ya kasance auren gidan takwas, to wannan auren matsayi ne. Shi kuma ga ya fi kyau? Ya fi kyau ga mai mulki ko mai sarauta ko wani babban attajirin mai kuɗi. Mafi yawanci in mutum bai da komai, bai da wani abu da ya sa a gaba, bai da wani abu da ya sa a gaba, auren ba zai mai inda yake so ba. Amma mutum yana ɗan kasuwancinsa, ko kuma mutum ya shahara akan gyaran wani abu, basirarsa tana ninkawa ne. Idan mutum ya ƙware akan gyaran wutan nefa ne, basirarsa tana ninkawa akan wannan gyaran. In mutum ya ƙwarance akan gyaran mota, basirarsa tana ninkawa idan ya yi wannan auren. In mutum ya ƙware akan wato ainihin wata abu na ƙwaƙwalwa, gyaran wani abu ko kuma ƙirƙirar wani abu, basirarsa tana ninkawa idan yi wannan auren. Kai, in mutum yana ɗaukar albashi ₦100 a duk wata, in aka yi wannan auren, insha Allah zai ringa ɗaukar 200 a duk wata. In mutum yana ɗaukar 1,000 a wata, in yi wannan auren, dalilin wannan auren insha Allah sai an kai shi matsayin da zai ringa ɗaukar 2,000. Idan mutum sarki ne yana dagaci, akan iya ƙara mai mukami ya koma gaba. In kansila ne, akan iya ƙara mai mukami ya koma gaba. Haka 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 haka. To irin wannan auren yana ninke-ninke ne. Sannan ba iya haka, idan mutum babba ne a gari, limami ne ko wani ladan ne, ana ƙara mai matsayi. Idan mutum aikin banza ya shahara a kansa, yana shaye-shaye ne, shi ba abin da ya fi shahara kamar shaye-shaye, yana shan sigari kullum sai ya sha kwali ɗaya, to ba ƙa'ida in dai wannan auren kwali biyu zai ringa sha. Auren ninke-ninke ne, shi duk abin da kake kai kawai sai ka ninka. Haka in mutum yana shan giya kullum kwalba ɗaya, in yi wannan auren sai ya ninka ta zama kwalba biyu. Shi kawai duk abin da ka ɗora a kansa, abin da ka fi shahara a kansa, sai ya ninka. Idan malami ne, zai ƙara kwarjini a idon mutane, kwarjininsa zai ninka. Haka ko akan menene, shi auren ninke-ninke ne. To amma kamar inda muka faɗa, yana da hatsari kafin a yi shi. Zai wahala kaga an yi shi a cikin sauƙi, zai wahala kaga an yi shi a cikin daɗi, sai an kai ruwa rana. Alƙalami biyu ne da wannan auren, lokacin da farko kafin a yi da kuma bayan an yi. Idan kaga an yi an fara, kafin a yi kaga ana samun matsala, in dai har an tabbata irin wannan auren ne, to ka daure duk wahalar da zaka sha, a yi ta addu'o'i, a yi ta sadakoki, a yi ta shawo kan matsalar, a samu a yi wannan auren. Auren yana da kyau. Idan Allah ya taimaka aka samu aka yi, liman ya ce alfatiya, aka ɗaura auren, to insha Allahu in Allah ya da saduwar farko da za a yi da wannan mata, insha Allahu alƙalami an shiga kashi na biyu kenan.
Duk wani rikici zaka ji ya lafa, an yayyafawa wutar ruwa, kowaye baya son auren zaka ji ya dawo kuma yana son auren. Haka auren yake. Amma in ya kasance gashi auren gidan takwas ne, amma ya kasance kaga ba a samu matsala ba, kowa har aka zo aka ɗaura auren, to gaskiya Allah gafarta malam, Allah ya kiyaye. Irin shi ne ake mutuwar fuji'a, ko dai mijin ya mutu lokaci ɗaya farat, ko kuma matar ta mutu lokaci ɗaya farat, ko kuma a samu wani rabuwa a yi saki lokaci ɗaya farat. Ma'ana ana cikin jin daɗi sai a yanke, ma'ana yankewa jin daɗi kenan, inda kaga ba a samu matsala ba. Sannan akan iya yi kuma ba a samu matsala ba ɗin, kuma kaga an ɗore har abada. Dama Allah yana yin abin da ya ga dama. To mafi yawanci gaskiya a cikin 90 a cikin 100 na wannan auren ana samun matsala kafin a yi, amma idan an yi ya riga ya wuce da izinin Allah. Haka yake tabbas kuwa. Ba ruwan shi auren ko da jituwa ku ko ba jituwa, kawai za a ji jin daɗin aure ne kawai insha Allah. Wannan haka yake. Haka kasuwanci. Haka idan muka duba auren gidan takwas na tara kenan. Sannan auren gidan tara shi kuma na hisi ne, auren rigima ne, auren kashe kuɗi ne, auren nari ne, narin kuma kamar wutar gobara haka take. Wato za a kashe kuɗi a auren idan ma ya yiwu kenan. Misali ka haɗa 5 da 4, a'a wato ya kasance kamar an haɗa 5 da 6, in ka haɗa da 7 zai baka rago da zai baka lamba 9 ne. To wannan auren gaskiya aure ne mara kyau, na hisi ne. Idan ba a fara nema ba, ka binkita ka ga auren gidan tara ne, kuma kai shauran binciken da muka faɗa a baya kaga duk bai kyau ba, to gaskiya a haƙura da wannan auren. In ko an riga an fara, to kuma sai a bi hanyar mafita, ya za a samu mafita, Allah ya kama mafita. Amma gaskiya auren tara kai tsaye na hisi ne, mara kyau ne, kwata-kwata bai da kyau. Idan kaga ya ɗan yi kyau, to shine lokacin da aka samu tsakanin abin da ya ba da taran, turabi da turabi, ko turabi da ma'i, ko kuma nari da hawa'i, ya ba da gidan tara, to za a iya samun sauƙi na ɓangaren kamar fahimtar juna. Amma kunci da ƙanakaye yana ciki, za a samu kunci, za a samu kunci a cikin auren. Don haka haka kasuwancin za ga kullum baya ake ci, kullum zai yau kamar baya ake ci, abin baya tafiya daidai inda ake so. To irin wannan auren gaskiya ko kasuwanci ne ko aure ne, gaskiya bai cika kyau ba. Ta idan za ka yi bincike aure, ya za ka yi? Wannan abubuwa ya kamata ka fara dubawa? Da farko, idan akwai date of birth, lokacin haihuwa, ka tabbata naka ne na asali, ba wani ake haɗa da sunanka da sunan mahaifiya ba. Sannan ita ma ka tabbata nata ne. To ka zo ka haɗa nata burjin da naka, ka gani yaya burjin ya kasance. Mun yi bayani a baya, idan ya kasance haka, ya kasance an samu burji ne, himlu abokin aurensa shine mizanu, sauru abokin aurensa a ƙarabu, jauza'u abokin aurensa wato ainihin a ƙausu, a surdan abokin aurensa jadayu, usudu abokin aurensa dalu, sumbula abokin aurensa hutu. In ka samu baka samu haka ba, sai ka duba gani wanne buruji ne. Idan burujin kanari ne, to ita ɗin hawa'i ce ko konari, sai a yi auren. Idan burjin ka ma'i ne, sai a duba a gani burjin ma'i ne nata ko turabi ne, sai a auren. In kuma ba haka ba, kaga ya saba a ɓangaren date of birth ɗin nan, to ka faɗi kenan. Sai ka dawo binciken da muka yi na kwanaki cewa ka haɗa sunanka da nata. Idan ka tare a ya baka lamba 2 naka, wato ko kuma an samu lamba 1 da lamba 1, naka ya rage lamba 1, ita ma nata ya rage lamba 1, kaga an samu nari lamba 1, nari lamba 1, an haɗa ya ba da lamba 2, sa'idi kenan, nan ma sai a yi. Sai ka bi wancan ƙa'ida da muka bi cewa nari da hawa'i kuma ya kasance lambar ta kasance sa'idiya ce, auren da muka yi bayani da yi kwanaki kenan. Wannan bincike na biyu kenan. Idan wannan binciken bai baka daidai ba, shi ma kaga an samu matsala, Sai ka zo ka yi wannan na ukun wanda ake ƙara bakwai. Shi ma mun yi bayaninsa cewa ka zo ka haɗa sunanka ka fitar da tara, ragowar da ya baka ka ajiye, ita ma ka fitar da nata, ragowar da ya bata ka ajiye. In ka haɗa ka ƙara bakwai, ka gani a cikin lambobin lamba biyu ne ko biyar ko bakwai ko takwas, sa'idai kenan. Idan ka ga ukun nan, binkicen nan kala uku su ne suka fi kyau a cikin binkicen aure. Idan ka ga ya saba maka, duka ya saba, to tsakani har ga Allah gaskiya a haƙura da wannan auren. Gaskiya tabbas kuwa, in dai har ba fara nema ba. Idan kuma kaga guda biyu burjinka da nata yayi daidai, ka zo ka kuma haɗawa, kaga a cikin guda uku ne da muka faɗa, guda biyu ya baka daidai, guda ɗaya bai baka daidai ba, nan ma za a iya yi. Idan ka binkita kaga guda ɗaya bai baka, ya baka daidai, guda biyu ne bai baka daidai ba, to wanne za ka ɗauka? So samu a ce na burji shine nan asali, shine nan asali. Idan ya baka daidai shikenan, in bai baka daidai ba to sai ka zo ka sake binkita wa'annan da muka faɗa. To a duk binkicen aure babu wanda kai guda ukun nan, date of birth, sai kuma wa'annan na harufa da muka faɗa. Idan ka binkita kaga yayi, to in an tambaye ka wani lokaci za a sa auren, ka tabbata abun yayi, an fara soyayya, tafi tafi. Ko da kaga ba a samu soyayya sosai, in dai har ka tabbata haka binciken naka ya daidai, to ka yaƙuri a auren, in Allah da komai zai daidai. Idan an tambaye ka wace rana za a sa auren, wanne wata, watan kaza za a sa auren, to nawa ga wata, wace rana za a sa, shi ma akwai time ɗin da ake, akwai ranar da ake sa aure, wanda in dai an yi auren in Allah da ba za a samu matsala ba. Idan ka binkita kana son yarinyar, ko kuma ka riga an riga an gama komai da komai, kana son yarinyar, ita ma tana son ka, amma auren naku a binciken da kai guda uku nan duka na hisai ne, to akwai mafita guda ɗaya. In dai bai auren ba akwai mafita. In ka binkita date of birth kaga bai daidai ba, ka binkita na harufan can wanda ake gane ɗabi'a kaga bai daidai ba, ka binkita na ukun nan wanda ake ƙara bakwai shi ma kaga bai daidai ba, kuma gahi kana son yarinyar, ita ma tana son ka, kowa yana son kowa, to insha Allah akwai mafita guda ɗaya. Ita ce za mu kawo ta rana irin ita yau, za mu kawo ta, ita ce mafita ta ƙarshe, ma'ana ta lokacin take time ɗin aure kenan. Idan ka binkita auren date of birth kaga bai daidai ba, ka binkita na harufa kaga bai daidai ba, ka binkita wani ake ƙara bakwai kaga bai daidai ba, to insha Allah akwai mafita guda ɗaya. Ita ce in dai har bai auren ba to akwai mafita guda ɗaya, za mu faɗe ta rana irin ita insha Allah. Shine lokacin auren, wace rana ce da wani lokaci ne, insha Allah in an tambaye ka shine mafita ka ta ƙarshe. Amma in dai ta kauce wannan ba a samu mafita ba, to gaskiya wannan kuma sai abin da Allah ya yi. Da haka a ci gaba da bibiyo mu a cikin wani tuna mai suna Suraj Umar TV. A muna kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.